Gwamnatin Kano ta ce babu abin da zai rushe masarautun Kano da ake da su guda biyar. Gwamnatin ƙarƙashin gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta raba masarautun Kano zuwa gida biyar a shekarar 2019 bayan yi wa sarkin Kano na 14 Malam Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu murabus. Da yake jawabi wajen bikin ranar ma'aikata ta duniya a nan Kano, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ce babu wanda zai iya rushe masarautun. Ya ƙara da cewar an samar da su ne don kusanto da al'umma ga masu mulki.
Wannan masarautu an yi su ne domin daraja waɗannan al'umma da suke zaune a waɗannan wurare, kuma ina tabbatar maku wannan masarautu dindindin sun zo da zama da gindinsu. In Allah ya yarda sai mahadi ka ture, kuma mahadin da zai ture Allah ba zai kawo shi ba. Muna tabbatar muku cewa wannan masarautu naku ne, domin ku aka yi, domin ci gaban ku aka yi. Ko muna tabbatar maku ko ba ma gwamnati muna nan muna addu'a Allah ya zauna da mazaunan masarautu.
A baya-bayan nan ne aka jiyo jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta waiwayi batun sake fasalin masarautun na Kano. To abin da ya jira a gani shine shin wane mataki sabuwar gwamnatin za ta ɗauka dangane da waɗannan masarautu. Hafsat Bello Bara, Premier Radio.